Barka da zuwa tashar tsakar gida. Matashin da ya afkawa shugaba Buhari a Kebbi ya samu tukwicin kyautar dan ƙarerriyar mota. Idan ba ku manta ba, a shekaran jiya mun kawo muku labarin wani matashi da ya afkawa shugaban ƙasar Najeriya a garin Argungun jihar Kebbi yayin da suke shirin ɗaukar hoto da gwamnoni da manyan baƙi. Take dai a bidiyon aka ga yadda aka yi wa matashin ca, aka ci kwikwiye shi, aka fitar da shi daga harabar gurin. Sai dai jim kaɗan da faruwar lamarin, mai magana da yawan shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya bayyana cewa shi wannan matashi ba wai ya kai wa shugaban hari ba ne kamar yadda ake ta faɗa. A'a, wani masoyi ne dai da bai san doka ba, ya kutsa don shauƙin ƙauna da son su gaisa da shugaban. Sai dai ana tsaka da haka sai jaridar Daily Trust ta binciko cewa wannan matashi fa ya sha harsashi a kafa sakamakon wannan ɗanyen kai da ya yi. Inda fa masu bada tabbacin har ya aka kai wa shugaban suka ƙara samun hujja, inda suke ganin cewa wanda ya zo da soyayya ai bai kamata a saka masa da tukwicin harsashi ba. Bayan wani lokaci kuma sai fadar shugaban ƙasar ta fitar da wani bidiyo inda aka ga matashin yana jawabi, inda ya bayanai na yabo ga shugaban kuma ya tabbatar da cewa bai nufi shugaban da cutarwa ba, sai dan soyayya da ƙauna, inda daga ƙarshe har lamba girmamawa aka ba shi.
Face the camera.
Muhammad Bello daga birnin Kebbi Local Government.
Shana, ẹ gbà lọ́wọ́ ẹ̀, ẹ gbà lọ́wọ́ ẹ̀.
Jiya wata rana ce ta daban, saboda wani abu ya faru da ni wanda ni kenan na yi mamaki, sai dai ita rayuwa ba za ka iya cire wasu abubuwa ba. Na daɗe ina matuƙar ƙauna, soyayya da kuma tunanin yadda za a wayi gari a ce na ga mai girma shugaba Buhari idanu da idanu, sannan kuma har Allah ya sa na haɗa jiki da shi. Dalili ɗaya shine mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai riƙon amana, mutum ne wanda yake da sanin ya kamata, mutum ne wanda tun lokacin da ya aiki tun daga matsayi ne na administrative ministry administrator a matsayin gwamna har ya kai director a NNPC under military administration, har ya kai military president, har ya kai shugaban ƙasa na mulkin soja, har aka waye gari kuma Janar Sani Abacha ya jawo shi danƙa mishi amanar tafiyar da asusun PTF. Babu wanda ya taɓa ganin ya taɓa jin an ce kwabo ɗaya ya ɓace da sunan Buhari ya karkatar da shi. Daga baya kuma ya zo gashi shugaban ƙasa tun da daga 2015 zuwa yau, duk surutan da ake daga media zuwa ina, babu wanda ya taɓa cewa Buhari ya ci kwandala guda. Don haka dalili wannan gaskiyar tashi, riƙon amana da duk wani abu makamancin wannan, shi kaɗai yasa nake son Buhari, ba wani abu ba. Kan ku ga lahina masu manema labarai, abinda kuka faɗi in kun sa wasu abubuwa na daban domin ku samu abin da ake kira ciniki ga masu rubutun jarida irin su da da sauransu, ba haka aka yi ba. Ɓangaren jami'an tsaro na horon kaya ba su cutar da ni ba, ba su buge ni ba, sun bani abinci da duk abin da nake buƙata. Ina lafiya lau, babu wanda ya kashe ni, babu wanda ya taɓa ni, babu wanda ya buge ni. Gwamna da kuke gani na a yau, mun taɓa zama da shi a wani wuri inda aka yi bita da kuma jin ƙorafin jama'a kan abin da ya shafi gyare-gyaren fuska akan kundin tsarin mulki. Mun zauna a wuri ɗaya, mun yi sallah azahar, mun yi la'asar lokacin, sannan na tashi kuma yasa wannan ɗan majalisa na tarayya na yanzu Lilisco ya ba mu ₦20,000. Wannan saboda kasancewa shi yana bisa gwamna, yana mulkin jama'a da yawa, banda halin da zan gan shi yanzu nan. Don haka jama'a a yi haƙuri. Ta wani gefe na yi ba daidai ba. Let me revert to English. Breach of protocol. Sorry, Mr. Governor and other members of national.
Amma fa duk da haka, wasu daga cikin al'umma da ke bibiyar lamarin suna ganin shiri ne kawai fada shugaban ƙasar ta yi don ta siyasantar da lamarin. Domin wasu masu bin ƙwaƙwafi sun gano cewa akwai bambance-bambance a kayan jikin wanda aka ga ya afkawa shugaban da kuma wanda aka nuna yayi jawabi.
A cewar su, hularsa wancan ta bambanta da ta wannan. Haka kuma hannun rigan ma ya bambanta. Inda wasu kuma ke ganin idan ma shine wannan girmamawa da aka yi masa kamar ƙofa ce ta a dinga yi shugaban kutse kenan, tunda shi wannan yayi ta kai masa. Wasu kuma duk ba wannan suke kallo ba, suna ganin akwai matsala a ce shugaban ƙasa irin na Najeriya, a ce har wani zai je dab da shi haka ba tare da an ankara ba. Menene aikin masu tsaron lafiyarsa? Bayan an yi bikin kamun kifi a jiya an kammala, a yau muke samun labarin shi wannan zakakurin matashi baya ga lambar girma har kyautar dan ƙareren mota ya samu duk dan yayin shugaban ƙasa kutse.